Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. To, ni dai sunana Haruna, amma mutanen gari sun fi kirana da Haruna Cizo.
Ka ce mu mun fi kiranka da Haruna Cizo.
Wa idan ka ce mun Haruna zan iya shiru irin ba ma da ni kake ba, amma da ka ce mun Cizo zan wani in ce na'am na'am na'am.
Ai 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 eh, ka ce Usman, he in ce ai ashe da ni yake. Ai kabara na me?
Wa da ka ce kabara zaka ce na'am.
Eh, ni suna linzami. To wannan ne zama linzamin mu.
To ni dai asali na dai gaskiya an haife ni a cikin garin Zaria. Bayan ina cikin garin Zazzau ina wani shekara 8 ko 9 ne ban sani na manta. An ɗauke ni an maida ƙanin babana a cikin garin Kano, a can ne karatu na, a can ne girma. Har na kai wasu 'yan shekaru a can, na kai wani shekara 15 ban ma koma Zaria ba. Daga baya kuma na koma Zaria. Yawwa, a Fage na girma, a fagen ma a Fage D1. Ai D2.
Akwai D2, akwai D1.
Yawwa, to ni a Fage D2 ne girma.
Baba na dan Fage ne. Gida ka je.
A haba da Allah.
Ah, baba na Fage girma, in dai ka san Sama'ila mai omo to layin yan can wurin layin katima nan ka to gidan Sama'ila mai omo to kakana kenan.
Na san nan can wajen gidan gardi da kuɗi.
Sosai.
To bayan na gama karatu na a cikin garin Kano, a nan a wannan lokacin na zo na ci gaba da harkokin waƙe-waƙe na, ko in ce a lokacin ne na fara harkan fim, domin tun a Kano, ka san Kano ne nan ne asalin da abubuwan da suke. Nan na fara ina zuwa training wani ma'azam boss, ina zuwa training akwai wasu a cikin Kwakwaci ana cikin musu garkuwa, ina zuwa wajen su a Musa, ina zuwa training a nan kenan haka da sauransu.
A
Domin a wannan zamanin muna zuwa ƙwallo, amma an hana mu ƙwallo saboda mun taso gidan malamai, dan duk wanda ya san
Ni baban mu cewa duk wanda ya gane aka ga yana ƙwallo ya karya mana kafa, haka baban mai ba da umarni karya mutum kafa.
Muka je gida, ka san gidan Shehu Haruna ne?
Eh, na san gidan Shehu Haruna.
Daya. To nan ne fa
Eh, to dole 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 ba za ka yi ƙwallo ba.
Ka gani? Muka je an mana in ka ga baya na bulalin da ake mana ko akan ƙwallo sai kai mamaki, na hakura kawai na koma.
A yadda ban za ta harba ka Germany.
Na koma tanis. Daga tanis muna nan muna drama, muna tanis, muna ina ne in za a yi biki gidan suna a kira mu yi tanis mu yi tsalle tsalle.
Da ba ƙwallo a gaban ka kai.
Kai mana, a'a, ai daga haka ne. To ana nan bacci na dawo Kaduna da zama, na shiga makaranta a gate, na ci gaba da karatu na. Daga baya nan kuma na gama secondary school ɗina, daga nan fa sai na shiga harkar waƙe-waƙe. Na shiga mai harkar saboda in ka san ita ta rayuwar nan, idan ka taso ka ga iyayenka ba su da shi, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka taimaka musu.
Dole ka bubbuga. Sosai.
Tunda su ma sun tafi.
Sosai.
Tun da wannan na shiga cikin gari ina harkar waƙa, ina fim, muna yawo da su Adam A. Zango, su Ali Nuhu, duk inda ka sani in ka kalli fina-finai da dama haka za ka hanga ni ina rawa, ko ka gani ina an ɗan nuno ne sun ɗaya sun biyu haka, ko ka ga an cizo a kwarto ko a ɓarawo.
Eh, iya nan za a ci a leƙa can a leƙo nan.
Yawwa. Daga wannan lokacin muna nan muna buge-buge, Allah Ubangiji ya kai na Abuja, na buɗe gidan kallon ƙwallo na a gidan a nan Abuja. To bayan wannan tafiya da na yi Abuja fa, to na kuma yan adawa. Ba don komai su mai suka ga Allah ya ɗauke ni ya bani wani baiwa.
A gidan gidan kallon ƙwallo.
Yau gidan kallon ƙwallo ake biya na, ɗan samu kuɗi na, ina ɗan taimakawa iyayena, ina taimakawa kaina. To a wannan lokacin mutane da dama suka sa ido a kaina da sauransu, irin ba wai kai a matsayinka na Bahaushe ba za a baka damar da za ka yi.
A ba za su yi ba. Ai mutanen mu sai a hankali.
Sai ina ai akwai da yake san akwai gwari, gwari su ne suke asalin wannan abubuwan. To ni kuma Bahaushe jinin mai haɗe da sarki. Ka san kai in ka iya zama da mutane ko ina ma sai ka je ka
Sosai. To ba amma yanzu muna ƙasashen duniya ba ne, wasu ƙasashen da ba namu ba. Kuma lafiya
To yanzu gashi kana America, shi zo gani ina nan Europe ina To haka rayuwa take.
Sosai.
To jama'a kun dai ji irin kaɗan daga cikin tarihin rayuwata, in kuma kana so ka san wani abu za ka iya tambaya na, a'a ya aka yi ko wani abu da sauransu, ina jin ka.
Yawa, abin da nake so na ji ka dan taɓa faɗa kace yo mu aka gaya mana duniyar nan mu da muka tafi Turai ta ruwa ma karewa dan san dan san
Allah ya ka zo bakin wajen yawwa.
Nan nake so.
Abin da ke faruwa a wannan lokacin kaga na bar dalilin bari na Najeriya da ne. Na farko dai kaga Allah ba zan koyi ma ba, mun taso a Najeriya gwamnatin mu dan ce bata san darajar mu, bata san amfanin mu ba.
Ai harin sai du'ai.
Yau yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ƙara barin Najeriya, mun taso muka sai kashe mutane ake yi. A lokacin da na Najeriya, na bar Najeriya a 2014. Sana.
Oh, 14?
Ba Eh mana.
2014? Shekara ɗaya tsakaninmu. Ni 15 na ban Najeriya.
To wallahi ni kuma 14 na ban Najeriya saboda na an kashe mutane.
Ana kashe-kashen
Ana ta kashe mutane ba gaira ba dalili. To nace ba za a yi haka da ni ba. Kawai na tattara ina ina na ga na gaji da Najeriya, ina so in tafi Sudan. To hanyar da ake bi a tafi Sudan, yan Boko Haram suka shiga rufe hanya, sun kama kayan kan rago suke mutane.
Wayyo Allah.
Domin kuma daga mun kamo hanya, sai aka gaya mana ai ba hanya ba, an riƙe ba a biye.
To wai lokacin kan dan da kai baya, dama ka yi niyan ka samu wasu kamar ka ce biza ga ƙasar da za ni, ko kawai irin bari mu je sai inda ta yi?
Wallahi wallahi a lokacin da na yi try ina so zan tafi Sudan ta jirgin sama, abin ya fassara. Ka gane, muka je muka ba da kuɗi aka cinye kuɗin mu.
Sudan nan ma, Sudan ma kawai kenan.
Sudan ma fa kenan ma fa.
Afirka manya.
Ni kawai ban Najeriya, kawai ni in ban Najeriya na ga kawai ba na so in mutu haka nan kawai ana kashe
In ka gama da kai ma akai.
Eh mana, haka nan zaka je man guda 20 ya tashi a Kano gaskiya akan me haka kawai.
Gaskiya an yi fitina.
Shi ne kawai nace to bari gani, bari in tafi wani wajen je in huta ko na samu kwanciyar hankali, tun da gidan kallon ƙwallo na ma haka bala'i yayi yawa, ga kuɗi na an cinye mun. Kawai nace to muka haɗu da wani guy ana cewa Umar ya ci cizo mu. Haka muka hanya muka je can an rufe hanya, sai muka haɗu da wasu suka ce to ai mu tafi Nijar, ai mu je Nijar, daga nan zuwa Nijar ba nisa.
Jamhuriyar Nijar.
Shi ne nan muka kama hanya za mu tafi Nijar. To a hanyar zuwa Nijar muna zuwa muka haɗu da wasu mutane can, muka zauna muka yi sati ɗaya a Nijar. Bayan mun yi sati ɗaya muka ƙara haɗuwa da wasu mutane suka ce ana zuwa Libya, mu tafi Libya kawai. To Libya kuma yake tunanin a'a, sai wani guy yake cewa ai, yake ce mu ai kada mu je Libya. Ana
Eh, lokacin ka san ana ta samun matsalar ana kama mutanen Afirka ɗin nan a Libya ana walakanta su.
Yawwa, ana kuma yaƙi da sauransu. Na ce kai, Najeriya ma yaƙi yake, malam mu je kawai. Allah ka
Za mu tattar da mu je mu tafi.
Kuɗin Balarabe ya ƙare ya ce
Re re re.
Wannan na ga a haka muka kama hanya. To ni na ɗauka, ka gane, na ɗauka idan za a tafi Libya ana hawa wata luxurious ne a zauna
A cikin kwanciyar hankali. Ka zaci kamar za a Lagos ne ka hau God bless izan wata.
Ha ba malam. Za a tafi nan ba haka ba ne ba. Kawai ranar za a bayan sati ɗaya aka ce za a biya kuɗi komai da komai. Da mun farkon zuwa ma wasu ma sun ce mu. To yau dai muka je, wani ya je kwato mana kuɗin mu a hannunsu da 'yan sanda, aka kwato mana da kuɗin mu, muka biya kuɗin hanya da komai. Ko aka ce a ranar za a tafi, kowane ɗauko jikin kuna kowane an kawo Hilux an aje da sanduna kamar muciya irin ko akan sanda za ka sa kamar yadda ake nufin kara za ka zauna ya zauna haka. Domin ya motar tana ɗiban mutum 30 ne, to ba za a samu mutum 30 ba, sai a samu mutum. Ka gane?
Ina ji.
Idan okay. Idan aka
A mutum yawa, sorry. Yawa kace mutum 60?
Yawwa, ka gane, ya kamata a sa mutum 30 amma sai su sa mutum 60 saboda wani kan wani ake ɗora wani, wani kan wani, wani kan wani.
Kai.
Ka gane? To dole ka ga kan ice zaka zauna, haka zaka zauna, kuma idan kai wasa faɗuwa ake, idan ka faɗi mutuwa zaka yi direct.
Subhanallah. Kai.
Sai na ga an kawo Hilux, a'a, na ce ya na ga an kawo Hilux, aka ci a ciki za a tafi. Muka su jarakunan ruwa da su garin rogo da su kuli-kuli da su biskit da su madara da za ka siya ka tafi. Haka kayana wallahi yanzu kayana suna Nijar. Saboda na ce ba yadda za ki tafi da kayana, sa kayana a nan wajen. Da haka na Nijar.
Kai.
Haka ba hanya kici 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 mana tafiya, kuma mugun gudu suke yi, ɗana rantsi da Allah ta bawa sunan su.
Oh, motar.
In kai in ya fi 200 ma suna tafiya wannan mutanen. Wallahi kana yin wasa, ni ma kaina Allah ne kiyaye, ai da na faɗo da tun yaushe na zama mushe.
Subhanallah.
Ha ba ina garzau ne ko garza yake cewa ni ina can.
Barzau.
Ina bazu wallahi na gaya ma. Haka za ka tafiya, to sati ɗaya fa a cikin sahara za ku sati ɗaya mutu na cewa ana yi ana gyara
To me kuke ci?
Garin rogo za ka sha.
Subhanallah.
Kuli kuli.
Eh, ho.
Da suga. To garin rogo ba ka sani ba, ko ma da abinci kai aka ce aka ci abinci ma ba za ka ci ba. Sai idan ka ci
Ba kwanciyar hankalin abincin.
Ruwa zai ƙare, babu ruwa, in ruwa ya ƙare ya za ka samu ruwan da za ka sha? Mutane ruwa ya ƙare ma ya kai fitsari ma ka sha.
Subhanallah.
Haka za ka gawo mutane, duk da mutane sun mutu a cikin sahara. Kusan mutum kaga mutum ya mutu a haka kawai. To mutum ya zo mota ta lalace muku ko ruwa ya ƙare muku, shikenan fa.
Shikenan.
Kwanan ku ya ƙare. To za ka ga daji ne za ka ga gashi nan ba bishiya ba, ga rana. Ga rana lokacin da muka tafi.
Ga kuma kasan dama sahara da rana.
Eh man, sai dai ga sun haɗa mota da mota, ka gane? Sai a ɗan sa burguwa, kulle burguwa, shi ne za ku ɗan makale ku ɗan huta.
A ka ce cizo ku kuka je Turai, mu ne mu ka ce cikin kwanciyar hankali muka zo Turai kenan. A jirgi muna AC muna shan lemu.
Hankalin ku kwance. Billahi lazi hankalin ka kwance. Domin wallahi ga kunamu a cikin sahara nan, kunama, akwai kunamu da suke cizon mutum da macizai.
Eh. Ai dole ka san dama kuma sahara da kunama inda take.
Kunama, ɗika ɗika ba ke za ga su.
Subhanallah. Subhanallah. Duhu.
Ya cije ni, Allah ya taimake ni, domin kullum suna cikin karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kullum.
Addu'a kenan babba, yes.
Da kuma amanar rasulu. To shi yasa ni yanzu ko ka gan nan, ni fa ba wani mutumin da nake jin tsoro cikin duniyar nan, ba kai san ji tsoron sa ba.
Saboda ka gano abubuwa, wai Wai abin da ya koro bera ya faɗa wuta ya fitar zafi, to kai ka gano abin da ya koro ka can.
Ba.
To saboda haka wannan da za a je ba wani tashin hankali ba ne.
Ba.
To To amma Cizo, yanda misali ka ga dai kamar misali yanda celebrities a Kano, mu koma kan ɗan maganar siyasan nan misali, kafin mu je mu ji saƙonka, don dole na san wannan tafiyar da kai har ka samu ka shiga Turai akwai challenges kamar yadda ka fara faɗa, akwai success, akwai masu son su fice, akwai wanda zaka ce kai wallahi ku zauna, ko kuma a akwai ku taho, ya danganta kai ka san me ka gani.
A shi yasa
Kafin wannan maganar siyasar Najeriya, ka tallata Buhari, ka tallata Buhari, ka kushe Atiku, ka kushe Atiku, ka kai.
Dalilin yin wannan bidiyo nawa shine a shekarun baya da suka wuce addu'a nake ni nan Cizo akan cewa Allah ya tarwatsa, Allah ya kona matatan man fetur ɗin Najeriya. Dalili kuwa, a matsayin na ɗan Najeriya ɗan arewa, ban taɓa cin ko sisin silai biyar ɗin man fetur Najeriya ba. Amma in ka tashi ka tafi wata ƙasa, sai su ringa ma kallon daga ina kake. Da an tambaye ka daga ina kake, da ka ce daga Najeriya kake, sai ga mutane suna kallon ka sama da ƙasa. Me ka zo yi a nan ƙasar? Ƙasar ku kuna da man fetur mai kyau, kuna da gwalagwalai, bayan sun manta cewa muna da azzalumai. To amma a wannan yanzu wannan shekaru 3 da suka wuce, kullum yana tashi da daddare na yi addu'a akan cewa ya Ubangiji Allah ka tsare mana matatan man fetur ɗin Najeriya. Dalili kuwa, Baba Buhari ya zo ya gyara komai, ya kora dukkan wa'annan azzaluman. Wannan azzaluman da suke cutar mu shekarar shekaru an kore su, yanzu ba su ba ne ba. Yanzu ku duba wannan hoton ku gani. Wannan hoton Baba Buhari ya sa aka haƙo mana mai a arewacin Najeriya, watan a Bauchi da Kogi State. Dan haka Baba Buhari, kai huɗu sau huɗu, kai in kai ba kai takwas to takwas.
Sannu Cizo.
Yawwa. Yawwa.
Me ya faru? Me Atiku ya ma, me Buhari ya maka?
To, masha Allah, an zo gun. Abin da nake so a nan wannan ka gane guda ɗaya shine, ko in ce abin da nake so mutane su fahimce ni a nan. Na farko dai, Janar Muhammadu Buhari ya yi shekara 4 akan mulki. Shekara 4 da ya yi yana ɗaya daga cikin na ga irin ayyukan da ya zuba a ƙasa ta Najeriya. Naga abin da na gani a nan Turai, na ga ya ɗauko irin salon. Ka gane?
Kamar me misali?
Yawwa, misali ka ga yanzu wannan baka misali. Kaya na farko, idan ka duba za ka ga a nan Turai suna amfani da train. Train da suke amfani da shi duk duniya, idan kuna da wannan train ɗin, ko ina ba za ka tafi aiki, ko ina baka da matsala. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ka ga ni ma na dage akan
Ba mu ma damu da hawa motar ba, ai ka sani. Ba mu ma damu ba.
To, ka gani?
Saboda zai zan kona mai na bayan ga jirgi arha ga yafi gudu.
To, ka gani? Ai ta rayuwa baran gaya ma, ni na zauna na yi tunani ba dan wallahi
To yana ɗaya daga cikin abin da ka kalla kenan.
Abubuwan da na kalla kenan, kuma na ga yadda yake ƙoƙari akan wutan NEPA, ƙoƙarin sa ya zai ga nan ƴaƴan wanda za su taso nan gaba su ci riban Najeriya, ba wai mu yadda muka taso
Yanzu ga ta nan a bayan ka arha banza, ga ta nan ni ma bula da wutar.
Ka gani, ga ta nan wuta, tun da na zo Germany ban taɓa ganin
Tsaya Cizo, tsaya, amma Baba Buhari ba ana cewa Baba Gosulo ba, ana cewa Gosulo, an ce abin sa ba sauri.
Kwarai ko, gosulo ne baya sauri. Abin da yasa baya sauri, ai aka ce dama aka ce masu yin magana suna cewa sai dai a daɗe ba a je ba ya ma.
Oh, wato sannu ba ta hana zuwa.
Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. To yana ɗaya wannan gosulo da mutane suke cewa Baba Buhari yana gosulo, Baba gosulo, Baba gosulo. To ai gosulo ga gosulo, mun ga riba gosulo.
Kuma ko da ka tuna mun ma fa addini ma fa cewa aka gaggawa daga shedan ce.
Yawwa, suna so kawai su ga ɓarawo wanda zai ɗiba kuɗi kawai ya watsa musu war a je ana ɗiba, a je ana ci.
An matsa tsaba.
Bayan wani shekaru a kuma a shiga cikin bala'i, ba ci gaba. Muna so a raya mana ƙasar mu ne. Yanzu a Najeriya wannan jirgin da yake aiki wallahi ba ƙaramin ci gaba ba ne. Me yasa kaga Turai nan ba sa wahala? Da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne. In aka fara, in jiragen da suka yi aiki a Najeriya suna aiki, ba wani magana mota ba, kana da mota ba, jirgi kawai aka hau Kano.
Yanzu kaga arhar wutar ce ka ganta nan yanzu misali in ne maka haka, kaga wanda muke recording, kaga wata wuta a bayana ko? Kaga Ka gani nan falo, kaga nan ba falo, kaga wata wutar ma a bayana, kaga nan, ka ganta nan.
Eh, wallahi.
Sannan kaga ai nan kaga saboda mutum har kai office a cikin gidanka ko?
Bara ga ofis na. Abacin banza.
Dan na gano wasu littattafai da kwamfuta. Yawwa.
Ka gani, ga kwamfuta nan, ga komai, ga light, ga komai enough. Ga abubuwa nan da komai da komai.
To Cizo ne, wato Baba Buhari nan ka hango. Nan ka hango Baba Buhari ya nufa kenan.
Dan na hango Baba Buhari ya nufa, yana ɗaya daga cikin abin da na dage. Sannan kuma PDP, ni dai ba zan so PDP ba, ba zan koyi ba. Ba dan komai ba, saboda PDP shekara 16 suna mulki a Najeriya. Me suka mun wanda yau za mu kalla mu ce kai, PDP sun taimake mu, ko sun taimaki 'ya'yanmu, ko sun taimaki iyayenmu? Menene shi wanda za mu kalla mu yi alfahari da PDP a Najeriya?
Ba sun ce sun kawo muku waya ba? Kuna ta waya?
Waya? Su suka ga waya?
Sun ce sun kawo muku wayar sadarwa irin wannan, ka ganta nan, irin lado lado ɗin nan. Ba Eh, ka san banda wannan akwai lado lado.
Wannan ya rena. Barka ji, barka ji kabara. Ai wannan raina hankali ne, ka sai doya amma gyara da dankali.
Me yasa ka ce haka?
Wayan nan ba fa su suka yi wayan nan ba. Ba wayan nan ba su suka yi ba, ba su suka yi wayan nan ba. Kuma wayan da aka kawo, me amfanin ta?
An ce zamanin su Obasanjo da Atiku ne aka kawo waya. Da kaga lokacin da zan sai wayata ta farko aka ce mun 34,000. Ina na ga 34,000 a shekarar 2003? Ina na ganta sata zan? To amma ya gashi ba layi lokacin wata ta taimaka, wata uwar ɗaki na ta taimaka ta ɗan sai min layi. Amma a lokacin ya sauko raba raba, ka san nawa? 7,000.
Nawa?
7,000.
Kai!
Ya sauko raba raba lokacin ana yin Econet.
Kana wallahi magana ka haka ne, 7,000 ne a lokacin da ya sauko. Wallahi haka ne,
Ya sauko raba raba aka sai mun 7,000, ta sai mun waya, wata turayen, wata yar tuka tuka nan. Amma a lokacin fa na cinye, duk wanda ya kalla ya san na cinye. Amma yanzu ka ganta yanzu wannan, ka ga wannan. To amma wannan ka san amfanin ta? Ka ga dai nan ne ina son ma ka sama in baka da caji ka sa. To ina kullun da wuta. Saboda haka yanzu kaga in zan je Najeriya, duk sanda zan je hutu Najeriya da ita nake tafiya. Da na ji rashin wuta sai in jefa layi na a ciki, sai ta kwana 3 da caji.
Shike.
Ɗan Nokia.
Kai waye mutum ne. Kai waye.
To amma bari mu sake komawa. Ai akwai abubuwa da ya kamata, misali akwai maganan ilimi, akwai maganan lafiya, akwai duk wannan, ya Buharin yake?
Yawwa, magana ilimi kuma idan ka duba yanzu yadda yara suke samun kwanciyar hankali suke zuwa makaranta, ba kamar a zamanin PDP ba. A zamanin PDP ma ina kake mata nan ma yaron kai je makaranta a kama shi ya zama dan Boko Haram ko wani abu.
To ai yanzu ma an ce ana sace mutane cizo. Irin a hanya yan kidnapping da waye, an ce kamar Atiku da yana takarar ne yake campaign yana cewa ai an magance Boko Haram, amma ai wasu matsalolin sun bullo.
To ai
Me kuke ce musu ku?
To barka ji mana, ai mu a yanda muka zauna muka decide da muka tsaya muka barba muka waƙa abin a fefe. Yana ɗaya daga cikin shirin NPDP, saboda ya za su ga sun kuntata wa talakawa, su ne burinsu. Ya ba sa so su ga talaka ya ji daɗi a Najeriya. Wallahi duk da yake wa'annan mutanen su ne suke zuwa suke kulle-kulle, ba sa ƙaunar talaka, amma talakan Najeriya har yanzu bai san 'yancin kansa ba, bai san me ya kamata ya ba. Yanzu gashi na yara suna zuwa makaranta hankalin su kwance, za ka ɗauki yaron kai shi makaranta hankalin su kwance, ka dawo gida ka kwanta.
Ka kwanta.
Amma a zaman da ka isa ka ɗauki yaran ka firamare ma ba, ko a nan a Zaria in ka ga wata makaranta yara dubu nawa suka mutu. An samu
To amma an ce kamar ku celebrities da kuke an san ku, kuna comedy, kuna wasanni, kuna abin da ake magana shine dan me za ku je ku shiga siyasa? Idan mutum bai ci ba ya zo ya kuntata muku ko ya ci, shikenan kun yi nasara. Idan kuma wanda kuka zaga ya zo ya ci, kun shiga uku. Ku ba ku tunanin haka ba, Cizo?
Ai mana ban ma taɓa ma tunanin haka ba, ba dan komai sai ai ya kamata wannan zamanin da muke ciki ba democratic ba muke. Muna mulkin democracy ne, ba muna mulkin yau. Kowa yana da yanci a matsayina na to ai mu ne ai mu celebrity mu ne ya kamata mu fito mu ce a zaɓuwa ne, saboda ba dan komai ba, saboda muna da mutane kuma mutane suna son mu kuma sun san cewa ba za mu kawo musu abin da ba daidai ba.
A zaɓuwa ne.
Sai dai in wanda ba mutum daman duk wanda kaga ya duk abin da ba daidai ba, za ga ma a harkar da yake yi da ma harkar artist da yake wani waƙe waƙe ne ko za ga ma a koma baya ne. Amma idan dai ka san me kake yi, to dole za ka gaya wa mutane gaskiya, ku zaɓi wannan bawan Allah, wannan bawan Allah shi ya kamata ku zaɓe shi.
To bari mu ɗan je yanzu, misali an yi zaɓen gwamnoni jiya ko? To zaɓen gwamnonin da aka yi na Asabar ɗin nan. Ga Kaduna can, ka san siyasar Kaduna akwai zafi, siyasar Kano akwai zafi. Ni a Kano yanzu kaga na yi madubin kamara akan Ganduje da Abba Kabir.
Gida gida.
Yawwa, Abba gida gida da Ganduje gandun aiki ko? Kowanne da taken shi. Can kuma a Kaduna akwai Malam Nasiru El Rufa'i da Ashiru Kuda.
Ashiru Kuda, Ashiru Kuda, ƙwarai kuwa.
To menene ra'ayinka a wannan misali? Ka san ni abin da nake kallo, mutane sun raja'a kun ta hatsaniyar hayya hayya a zaɓa a zaɓa Buhari. Shi a federal kenan ko? Amma a jiha, ka san na jiha shine wanda ya fi kusa da kai. Jiha ta fi kusa da mutane fiye da federal. Kamar yadda mu a Turai da muke da inda kake da inda nake, Ƙananan hukumomi sun fi muhimmanci ma mu a wurinmu, saboda su suka fi kusa da al'umma, suke karɓar tax mu. Motar ka nan zaka biya mata tax, local government ka biya.
Wannan ne.
Yawa, to nisa me kuke, ya kake kallon siyasar kuma maganar zaɓen gwamnoni?
Abin da nake so mutane su gane a nan, in aka ce kai ɗan jarida ne, a ko aka ce kai artist ne, to kai ba ruwan ka da wani magana wai a'a, wai lalle sai da wanda zaka zo ka tsaya. A'a, za a iya mutane za su kawo ma talla cewa ina so kuma tallan wani. A shi talla sana'a kake nan, ba kai mata waye zai baka abinci?
Sana'a ka ce, Babu. Ko kuma kai ba ka je ka musu maula ba tunda ba ma zo.
Ko ka je maulan ba wa zai baka?
Ba sa bayarwa.
Ba za a baka. Domin wani yana ma tunanin cewa ya kai kama fishi ne ma za ka zo gidan shi. Idan mutum ya kama talla cewa kana so kuma talla Ganduje ko kai ranka ne, an san kuɗin shi za ka kamai to ciniki. To nawa kake so in samu a page ɗina? So uku nake a ko so ɗaya nake so ka samu. Ko ke to kaza za ka ba da. Yawwa. Shi kenan in ma aikin ka gama in tura ma in sa wanda zan sa a page ɗina. Shi kenan.
Ku jama'a, barkanku da warhaka, ina muku fatan alkhairi. To, sanarwa nake so fa in yi fa jama'a fa. Haja ta na baje. Yawwa, akwai wanda suke mun kallon cewa wai ni dan siyasa, ni ba dan siyasa ba ne ba. Ni dan Janar Muhammadu Buhari ne, shine dan takara na, duk duniya an sani, shi kadai nake talla. Idan ka ga na yi tallar wani ba shi ba, to biya na akai. Kuma na gaya muku, duk wanda yake da kamfani ko yake da shago, to yi mun magana. Ko kana so a tallata ma wata hajarka, kai mun magana in tallata ma. In ma Instagram ɗinka ne ba a san ka ba, ka mun magana, ni zan gaya ma abubuwan da za a san ka, ko YouTube ɗinka, amma fa sai ka biya ni, ko ba wani kuɗi mai yawa za ka biya ni ba. Dan haka ina nan ina jiran ku. Ni ba dan siyasa ba ne, ba ruwana. In ka ga na sa Ganduje ko Abba ko gida ko ma wane ne, biya na za ka yi. Idan ka biya ni zan ma aiki. Ni kuɗaɗe nake nema, ba ma kuɗi ba, kuɗaɗe ni Cizo nake nema. Dan haka ina sanar da ku, duk wanda yake da sanarwa ko yake so a mai talla, to ka nemo ni. In shago abinci kike da shi ba kasuwa, ki kira Cizo, na san me zan maki, za ki samu customer. Allah ina a ku zaka ta a abulai abulai a layi ake bi fa. A ka ji matsala ai.
Wane saƙo ne kake ganin cewa in na baka dama na ce da Allah da Annabi Cizo ka gaya wa matasa saƙo, kai akan me zaka mai da hankali? Saboda kamar yanzu misali da kai maganar cewa ka tsallaka Turai, ana cewa ana zuwa a mutu, sai a ce to kai ga ka zo ka tsallaka ka yi nasara, to kar wasu su yi tunanin cewa bari mu ma mu dinga zuwa, kila kuma su shiga hatsari. Kana da wani saƙo akan wannan, kila wani hannunka mai sanda ko yaya ko kawai su tafi?
To,
Saboda kaga dukan mu in muka fice daga ƙasar, to ya ne? Wa zai
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jama'a, kiran da nake so zan yi ga matasa a matsayina na sarkin samarin Hausawan Turai gaba ɗaya.
Da mu zo ana tambaye ka nan ma.
A
Sai na zo fadan nan ai dole.
Ni shawarar da nake so zan ba ku matasa gaba ɗaya na duk duniya ma gaba ɗaya shine, ni dai na biyo ta Libya, na sha wahala iya wahala, ko duk wani wahala da ka sani na sha wahala. Na kuma tsallake na shiga ruwa da mu ba ma san, ni ba ma san ana zuwa Turai ta ruwa ba. Yasa ni yanzu shawarar da nake so ba samari, dan Allah dan Annabi, duk wanda idan ka ga Najeriya, kada ka kasance mai shaye-shaye, kuma kada ka kasance mai ɗauke-ɗauke ko mai kafce-kafce. Idan ka ga Najeriya ta ma zafi, kaga ka buga nan, kada ka zauna gu ɗaya. Shine kawai, kada ka zauna gu ɗaya.
Ka zama mai buge-buge.
Idan ka ba labari, tafi Kaduna. Idan ka je Kaduna ka ga ba labari, tafi Lagos. Idan ka je Lagos ma ka ga ba labari, to ka fice ma da ƙasar gaba ɗaya. Ni shawara zan ba da kenan fa. Domin idan ka zauna baka je ka nema ba, to akwai lokacin da zaka zo kuma ƴaƴanka ba za su yi albishiri da kai ba. Ka gane, ka kai nema dan gaban nan ƴaƴanka su na Hausa ta manta, su alfahari da kai.
Alfahari da kai, yawa. Ko yaran Jamanin ya shige baki ne.
Ya kai gaba ne. Ga wasu ba kullum kullum mutum yake ba.
Eh, sai a hankali.
Yawwa, to ni shawarar da nake so in ba da, idan ka je Najeriya ta ma zafi, tattare ina ka ina ka cika wandan ka isa. Domin shi hijira da yake ganin ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Saboda ba dan komai ba, ya haɗu da wasu azzaluman shugabanni da suka takura mai, da mata talakawan gari sun matsa mai.
Ta kai
Ya je ya can hankalin shi kwance. To idan ka tafi can, manzo Allah ya tafi Makka, bayan kwana, bayan ya je Makka kuma bayan ya tafi Madina kuma ya dawo Makka.
Sosai.
To mu ma mun hijira mun bar ƙasar mu mun zo nan, za mu zo mu nemi arziki, mu taimaka wa iyayenmu da ƴan uwanmu, nan gaba ƴaƴanmu ma su albishi, su alfahari da mu.
Sosai.
To ni shawara, idan ka ji ba ruwan ba tsaye, kawai fice, kawai ka tafi wata ƙasa ka je ka nemi arziki, amma kaka kasance ba mai sare-sare ko mai kafce-kafce.
Banda kauce hanya. Banda kauce hanya. To yanzu misali Cizo, idan yanzu duk muka gama nasara, na gama cirani na America, ka gama ciraninka a Germany, muka samu yan kwabban mu, to ya za mu da wannan kwabban ne wai? A nan za mu kashe su ko yaya za a yi ne? Ni fa na daɗe ina neman ire-iren ku mu tattauna.
To, shawara ta da zan ba da nan, Ni dai ko in ce a kaina abin da nake, kuma kai ma zan baka shawara, ba ma kai ba, da dukkan wanda suke Turai. Idan kai aiki ka samu kuɗinka, walau kana Saudiya ne, walau kana America ne, walau kana India ne ko China, idan ka samu kuɗin nan duk wata tura su gida, ka tabbata ka ya samu wani wanda ka yarda da shi, ko mahaifiyarka ko babanka ko ƙananka ko abokinka, tura mai, ko kuma ka tafi da kanka, ko ka aje kuɗin ka tafi da kanka ka je banki ka jefa su.
Ga ma zamanin yanzu, zamanin ma transfer cikin sauƙi a banki. Kana da account ɗinka a gida.
Shi kenan ma ka ajiye su, idan ka koma gida ka samu wani gida ka siya ginanne, ka zuba 'yan haya a ciki. Idan ka zuba 'yan haya a ciki, duk shekara za a ɗauko kuɗi a baka. Kuɗin nan an baka sai ka ajiye su a cikin account ɗinka. A kwana a tashi, ko nan gaba tsufa kai baka da aiki ne, ba za ka iya komai ba, ko baka da lafiya, ba sai kai aiki ba.
Kana da
Gidajen da za su kama ga da fita.
Gaskiya ne.
Ni shawara zan baku, domin bari baka misali, akwai wanda suna nan yanzu a nan Turai. Mun zo mun same su daga masu shekara 30 sai masu shekara 20.
Amma ba su da komi.
Ko taku ɗaya ba su da shi.
Sosai.
A gida.
Komi ba su da shi. Muna nan mun gansu a America, suna nan da yawa. Akwai wanda suka yi aiki suna kan aikin ma shekara 30, 25, 35. Amma wallahi ina gaya maka ba su da komi. Sai togon turanci tar a baki. Yo turanci za ka ci? Koko?
Turanci zan ci?
To suna nan dogon turanci.
Mu ba Hausawa, mu Hausawa ne, mu ba Turawa ba ne.
Hausa ne. A yanzu misali yara na na nan cizo, amma dukansu ba wanda bai Hausa ba. Yanzu ko ka gama gaisa da su ba? Ba wanda bai Har da wani ɗan mitsitsin.
To barka ji, ina zuwa Allah zan wani abu. Zan yi da Allah, zan ma yi kira a dan Allah dan Annabi, ina so in kira akan mutanen mu da suke haifan yara a wata ƙasashen. Kuna bani kunya. Yawwa, kira nake so zan yi kira akan mutanen mu da suke zama a wasu, suke haifan yara a wasu ƙasashe, zan maimaita ne. Ba walau Indiya ko ina ne. Kuna mugun bani kunya. Ba dan komai ba, ta yaya za a ce wai ka haifi yaro a wani ƙasa, kana matsayin Bahaushe, babanka yana Bahaushe, mamanka tana Bahaushiya, a ce yaran ka ba su iya yaren Hausa ba? Ta ina za su so ƴan uwanka da suke can Afirka? Wallahi da a ce ni Allah ya bani yaro a nan Germany.
Eh, zai baka insha Allah.
Yaren Germany ba. Hausa zan mai, in ya je makaranta can sun yaren Germany.
Can ya ta jamanancin shi. To ka ji ko?
Ah, yanzu bari gaya ma na abu kaji.
Ya.
Yanzu kana ji, ka ga yaran ka idan suka tafi gida za su ringa magana da kakarsu.
Haka na ce to mama na Allah ya ji kanta kanta rasu, sun je sun ganta satin su wurin 8 a Najeriya. Na ce iya za ku je kuna wa turanci, ba abin da za ta ji. Sai dai ku kalle ta, iya tana wuce "Good morning, how are you?" Ba abin da za ta ji.
To ni
Inda ma sun iya larabci da sauƙi, dan ita tana larabci. Misali.
Barka ji, duk ba turanci suka iya ba, ba ma ba ta iya turanci ba.
To shi ne
Ba ta iya ba. To idan baka koya wa
Baba na kuma da ya iya turancin, shi kuma dama ya rasu shekara 2 da ta wuce bayan mun dawo nan. To ya ce wa za ku je ku yi turanci, gara ku yi Hausa. Kuma da suka je suka dawo sun ji daɗin Hausa. To shine abin dama da nake cewa harshen nan bari mu magana yanzu a kansa.
Yawwa.
YouTube ɗinmu, kaga yanzu misali ina YouTube kwanan nan na fara ta.
Me sunan YouTube ɗinka ne ma?
Na Madubin Kabara.
Madubin Kabara. To ni kuma YouTube na sunan shi Cizo One Germany.
Madubin Kabara. One Germany.
Za ka iya nema a kan Instagram ɗina, shi ma Cizo One Germany.
Zan ma rubuta musu shi yanzu a ƙasa su kalle shi. To kaga yanzu misali idan kana YouTube a Turai yanzu za ka ga mutum, ina son magana da Hausawa ne da kishin yarenmu. Idan ka dubi masu YouTubing a duniya, in ka kalli wanda suke yi da Hausa an da Turanci, a nan za ka ga mutum da followers, subscribers miliyan 30. Ka ga mutum da subscribers miliyan 10. Ka ga mutum da subscribers miliyan kaza. Amma mu matsalar da muke da ita shine sai mu je mu kalla sai mu wuce. Dan wannan subscribe da zaka danna ba kwaban ka za a cire ba tunda har ka shiga YouTube. To in ka taimake mu ka dan latsa dan subscribe. Alhamdulillah.
Kuma kana ji, ka san, barka ji, barka ƙarin bayani. Ka san wani yana tunanin idan yayi subscribe ɗin yana tunanin kamar za a cire mai kuɗi.
Kuɗi ya shi ne abin da nace na gane ba su gane wannan ba, kila shi yasa suke haka. Ba
Kuma yadda zaka, kana ji, kamar yadda zaka bi mutum Instagram ko Facebook, ka mutum ka ce ka zama friend, ka tura mai da press request.
Ko Facebook. Duk ɗaya ne.
To shi ma haka ne ba.
Haka. Na taɓa magana da madam ina nake ce mata wani yasa mutane ba su, tace kai fa ina ga suna ga kamar in sun subscribing kuɗi za a cire. Nace Allah sarki, rashin sani ya fi dare duhu, ba ko kobo.
To.
To ba a kalla a wuce. To tunda kaga yanzu misali akwai wani me da yake yi a China. Na gan shi da yaren Mandarin Chinese kenan yake yi, amma in kaga followers millions. To mu da muke da yawan al'umma Hausawa yanzu in channel channel ɗin nan na YouTube na Hausa da muke da su, ko ba nawa kaɗai ba naka kaɗai ba, da yawa akwai su. Akwai su misali Abdullahi Tage, su waye duk suna yi. Ka gane? To idan aka bi, muna da yawan Hausawa yanzu, kai imaginin cewa a Kano Da Kaduna kadai Hausawa su bi ka a YouTube ɗinka, kaso 10 na Hausawan da ke wannan garuruwan, kai lafiya lau kenan. Sannan kuma sako zai isa.
Ka san matsalar ne, sai yanzu sai ka tsaya ka duba gani gaba ɗaya duka comedies nawa muke da su a arewa? Ba mu da yawa masu irin channel channel na YouTube ɗin nan, ba mu da yawa ba.
Idan aka bi mu, za mu samu damar gina channel ɗin. Idan channel ɗin ta shiga, za su dinga ɗora talla a kai. Idan suna ɗora talla a kai, za mu samu kuɗin shiga. In muka zo gobe Najeriya muka buɗe ɗan kamfani muka ce 'yan Najeriya su shiga su yi aiki, 'ya'yan talaka irin mu, ai mun an taimake mu, an taimake su ko?
Ba ai baka sani ba ai, idan suka yi din ai sun ƙara maka ƙarfin gwiwa ne yadda kai ma zaka dage ka san cewa ai mutane suna son ka, suna son abin da kake yi. Kana ji, ka san, barka ji, barka ƙarin bayani. Ka san wani yana tunanin idan yayi subscribe din yana tunanin kamar za a cire mai kuɗi.
Kuɗi ya shi ne abin da nace na gane ba su gane wannan ba, kila shi yasa suke haka. Ba
Kuma yadda zaka, kana ji, kamar yadda zaka bi mutum Instagram ko Facebook, kamar mutum ka ce ka zama friend, ka tura mai da press request, to shi ma haka ne ba.
Haka. Na taɓa magana da madam ina nake ce mata wani yasa mutane ba su, tace kai fa ina ga suna ga kamar in sun subscribing kuɗi za a cire. Nace Allah sarki, rashin sani ya fi dare duhu, ba ko kwabo.
To
To ba a kalla a YouTube. To tunda kaga yanzu misali akwai wani me da yake yi a China. Na gan shi da yaren Mandarin Chinese kenan yake yi, amma in kaga followers millions. To mu da muke da yawan al'umma Hausawa yanzu, in channel channel ɗin nan na YouTube na Hausa da muke da su, ko ba nawa kaɗai ba naka kaɗai ba, da yawa akwai su. Akwai su misali Abdullahi Tage, su waye duk suna yi. Ka gane? To idan aka bi, muna da yawan Hausawa yanzu, kai imaginin cewa a Kano da Kaduna kadai Hausawa su bi ka a YouTube ɗinka, kaso 10 na Hausawan da ke wannan garuruwan, kai lafiya lau kenan. Sannan kuma sako zai isa.
Ka san matsalar ne, sai yanzu sai ka tsaya ka duba gani gaba ɗaya duka comedies nawa muke da su a arewa? Ba mu da yawa masu irin channel channel na YouTube ɗin nan, ba mu da yawa ba.
Idan aka bi mu, za mu samu damar gina channel ɗin. Idan channel ɗin ta shiga, za su dinga ɗora talla a kai. Idan suna ɗora talla a kai, za mu samu kuɗin shiga. In muka zo gobe Najeriya muka buɗe ɗan kamfani muka ce 'yan Najeriya su shiga su yi aiki, 'ya'yan talaka irin mu, ai mun an taimake mu, an taimake su ko?
Ba ai baka sani ba ai, idan suka yi din ai sun ƙara maka ƙarfin gwiwa ne yadda kai ma zaka dage ka san cewa ai mutane suna son ka, suna son abin da kake yi.
Yawwa, kuma za ka yi tsokaci da kyau, ka nemi abubuwa ka yi, in nishaɗantar da su kake su nishaɗantu, in menene ma gaskiya ce a faɗa.
Shi ne bayani. To ni dai ina kira mutane da Allah ku gane fa duk wannan abin da kuke gani YouTube yana da matuƙar amfani, musamman ta nan ne za mu, tun in ka duba duk duniya za ka kowane yare suna da yaren sa akan YouTube. Amma mu Hausa, idan ka ce Hausa dai kawai ka ga Hausa fim.
Su fim, sai dai fim. Ba mu da inda muke faffaɗa wa junanmu gaskiya, mu faɗi can an kyauta, nan ba a kyauta ba, kuma da wannan ne kaɗai za mu ci gaba mu al'umma Hausawa. Kuma da wannan ne masu mulkin kansu za su fara tsoron cewa ba Haushe fa aka taɓa shi zai yi bayani.
A'a.
To ba za a cuce mu ba.
Ka san me matsalar mu ma? Matsala guda ɗaya ne da muke da shi na data. Na data. Ba su da data.
Yawa wani lokaci na kan musu uzurin haka.
Dan data ya kamata yanzu, kana ji, muna zuwa makaranta, amma ya kamata me why not?
Yanzu ga shi akan data muke. Yanzu ba akan data muke ba.
Kan data muke magana.
Wireless ne a gidana nan yanzu. Kai nan na san wireless ce.
Wifi ne muke amfani da shi, me zai hana wifi ɗin nan wai mu ba za mu haɗa ba 'yan Najeriya? Mun fi kowa ilimi a duniya.
Maganan kenan. To point din shine idan muna da inda za mu faɗi gaskiya, za mu yi magana, in an taɓa mu mu fasa kuka, to wallahi za a kiyaye Bahaushe. To sai kuma an taimaka mana mu masu irin wa'annan 'yan channel channel ɗin. Mu dinga faɗa wa mutane ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki, to shugabannin kila sai kaga suna gyarawa. Tunda kila muka yi sa'a sai a dinga samun nagarin suna ƙaruwa maimakon masu wawura.
Mu dai ba za mu shiru ba, kai dai ka sani za mu ci gaba da magana kamar yadda kai bakin ka baya shiru, to ni ma haka bakin na ba zai shiru ba. Mu ne za mu fito sa mutane a hanya. Kaga wannan abin da kake yi yana da amfani. Kamar yadda na gaya ma cewa na tun ina yaro nake jin ka, na daɗe ina jin ka a gidan rediyo kaza kaza kaza.
Shekara ta 21 yanzu ina aikin jarida.
Ya mana yanzu gashi yau gashi yau muna fira da kai, ni da kai yau gashi muna fira.
Tun na gama sakandare. Sosai.
Kuma ya kamar yadda kake yi, ka ba da gudunmawa sosai a harkar media. Ka ba da gudunmawa wanda mutane ba su taɓa tunani ba, amma akwai wanda har yanzu ma ba su san kai ba ne ba, tunda ba su san fuskar ka ba.
Sosai, ba su san fuska ba. Sosai.
San murya
An yi lokacin da a shekarar 2007 akwai awards da aka ba mu na media, Nigerian Media Merit Award. Akwai ta da aka ba mu wannan lokacin an yi estimate, lokacin ina aiki da BBC Media Action, that is lokacin ana cewa BBC World Service Trust. Lokacin da nake wannan a take ɗin kenan. Eh, na take ne. Eh, Abuja. To wannan lokacin an yi estimating cewa a masu gabatar da shirin Hausa a Najeriya, sai da suka gama research su Turawan nan, kasan su ko ba za su maka karya ba. Sai da suka yi research suka gane cewa a Najeriya mutum ɗaya ne lokacin ya fi ni. A menene ake cewa in aka ce wane ne da Hausa, Za a ce lallai a dai sa'o'i na za a ce lallai ya fi ni suna lokacin, ana ce masa Zilya Daina Mustapha Ƙaraye. Sun itifaƙin cewa lokacin an fi sanin shi fiye da ni. Amma na biyu ni ne ina da estimate ɗin masoya ko masu saurare na a rediyo da suka ce sun sani kimanin miliyan 15.
To barka dai mana, to ai ni wanda kake kira ma ba san shi ba. Ni kai na san ka, ni shi ban san shi ba. Ya kamata kana ji kamar ya kamata kai wasu abubuwan da mutane za su ƙara gane kai ne ka
Ina nan ni ne.
Ya tafi. Ka gane, amma a fuska mutane ba su san ka ba.
Ba su sani ba.
Na fara sanin ka nace a wannan ne kamar da nake jin bare shi.
Ni ne.
To ya kamata a ce kana ɗan wasu abubuwa still, ka gane, manya-manyan artist kana haɗuwa da su kaza da kaza.
Ai za a ci gaba insha Allah, sai inda ƙarfi ya kare. Shi sa na buɗe wannan channel ɗin, kamar yadda ka faɗa, wata ta taɓa man shawara ta wata abokiyar aiki na ce take cewa dan Allah dan Annabi ka yi abin da duniya za ta san fuskar ka saboda ka ci gaba da ba da gudunmawa. Na ce to na yarda, Maryam Bugaje.
Barka ji, Maryam Bugaje ma ina jin sunanta, kana ji? Yanzu ka san mutum dubu miliyan nawa ne suka san sunanka da muryarka?
Allah ne masani.
Ka san lokacin ba a yin wani Facebook, ba wani YouTube
Babu ba Facebook, sai radio. Eh, da lokacin da Facebook da lahiya lau.
To go.
Eh, to go, sai dai to go, eh, kit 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 kit. Wallahi haka yake. To yanzu kaga dai yanzu kusan mun kusa shafa awa 1 muna tattaunawa.
Eh.
Akwai abin da kila ka so in tambaye ka ban tambaye ka ba, ka so kai magana akai, akwai shi?
Yawwa, ka ce da kana so za ka yi magana akan masarauta Hausawa a matsayina da magana ɗazun. Sannan kuma
Yawwa, eh.
akwai gabana ya aka na shiga Libya, ya aka kuma na fita, ya aka na shiga Turai.
Dan ka gaya min yanda ka shiga, ban je yanda ka fita ba haka tsallaka kai Turai. Mu je nan kafin mu je sarautar ka.
To kana ji abin da ke faruwa
Dan wannan special edition ne, ka san minti 15 ko 15 nake dora, to wannan komin tsawonta sai na dora ta.
Ok, to zan ba da shi a taƙaice. A yayin da muke tafiya akan hanyar mu ta shiga a Libya akan Sahara kenan, muna cikin Sahara kwana 7 aiki, wasu suna yin kwana 10, wasu sati 2 ma, ya danganci yanayin da kai. Motoci ne ake tafiya da Hilux wajen guda 20. Ka gane? Da wata ta lalace za a tsaya a taimaka mu wannan, ta yaya ta fashe za a tsaya a taimaka mu wannan, in ba haka ba in ka ce kai kaɗai za ka tafi.
Subhanallah. You don't die, in ji broken. I ce you don't die.
You don't die, you don't die, my brother.
You don't die Finish. Eh.
Haka muka shiga, na gaya ma Sahara ce ga sanan balbal, zaka ga kawai ganin iya ganin ka, muka ta tafiya, muka ta tafiya, ruwa ya kare mana, sai dai ka sha fitsari ma, saboda ba ruwa ba.
Eh, wallahi akwai wanda ya taba gaya mai, ya ce wallahi dai ka shafi tsarinka. Jaraba.
Fitsari ya ke.
Subhanallah.
Fitsari na koshi.
Wato wannan shine wanda dare ne je mage bai gani ba.
In ma baka sha ma mutuwa zaka gwara ka sha ka huta. Magani ne ai a ranar, a wannan ne na jo ne ce ai magani ne, ne ce ai shi.
Tunda dama ana shan fitsarin raƙumi ai magani, na mutum ma rana ya zama na magani.
Magani ya zama wallahi.
Subhanallah.
Wallahi ruwa ina shiga na ɗauka muka je Libya za a ɗan karɓe mu da abinci da wani ruwa, ina jin kishin ruwa. Wallahi muna zuwa kan gidan bashi, akwai wani gidan bashi, gidan masu garkuwa da mutane haka suke cewa, amma gidan bashi suke cewa. Aka mu gidan garkuwa da mutane, kawai na ga mutane mata da maza a cike. Ana ta dukan wani ƙato, an ce ya kira ya kawo lambar waya wancan su kawo kuɗi ba.
To me yayi?
Eh?
Me yayi?
An ce ya kawo lambar waya, lambar waya zai ba da na ƴan uwansa a kira su su kawo kuɗi.
Subhanallah. To a Libya din?
To ya ce Ya wallahi suka rinka na gaya ma.
To To ka ce kidnapping din daga can ya samo asali. To wannan ai kidnapping ne.
To ni da Allah ya taimake ni, ka gane? Da muka je can ba ruwa ga yunwa mutum yana ji, inna lillahi. Aka zo aka ce ana dukan kowa a mamare ka ce ka kawo lambar waya. Ana zuwa kai na sha'a ba sai kun take ni ba, ga lambar waya nan. To inda Allah ya taimake ni, dan kamashin da ya dora mu daga Libya din zuwa daga can Nijar zuwa nan Agadas, ina da lambar sana rubuta a takarda. Ana cewa an kawo lambar waya kafin amma dai nace ga ta nan, ina da lamba.
Gata ina da ita.
Da na miƙa lambar shi, ana miƙa lambar shi aka danna ɗi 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 ɗi, aka ce magana, ina an san shi oga sun fi kawo mu gidan garkuwa, gidan bashi fa. Wallahi sai aka ce ba matsala, shikenan ya je kira su direbobin, da ya kira direbobin suka ke mutane, sai da mutane suke zuwa sai ai ka biya kuɗi fa a can fa mugunta.
Subhanallah.
Ka biya su kuɗin su je Libya su sai da ka.
Kuma
Wallahi ya kira sai to wallahi sai dai ba za ku ƙara zuwa Nijar ba, in ba haka ba sai na harbe ku, sai na kashe ku.
To fa.
Shi ne fa na ga zo da safe suka fita da mu, suka ce kawo kuɗin hanya, akwai wani kuɗin hanya da ake biya. Mun ba da kuɗi za mu fita.
To wai su 'yan ƙasa ne?
Eh?
'Yan ƙasa ne?
Ba 'yan ƙasa ba ne ba, tubawa ne, 'yan caji ne. Ka san ba su da mutunci, 'yan caji su ne direbobin. Sun san Sahara na inda ba su sani ba Sahara nan.
Su suke kawai fito suke a Sahara ba a ruwa ba.
Ai yadda ka san aljanu sun san wajen ne, aljanu da ke cikin waɗannan duk sun gani, ni ma na gan su.
Wayyo Allah.
To.
To muna zuwa nan wanda muka fita, bayan mun fita na je nan na dan fara buge-buge na a Libya da sauransu. A sama na tafi hanya za mu tafi asalin capital city Tripoli, nan ma sojoji suka tare mu, sai kayi igama takardar zama ɗan ƙasa.
Ɗan ƙasa.
Na yi na ya wani 100,000 da wani abu, aka gwada jini na baka da HIV ko wani cuta. Shi na biya kuɗi wannan da aka gama wannan na an sanar da hanya suka tare mu 'yan sanda a hanya. Sojojin su ba su mutunci, maka wurin kwana 2 a gunsu muna aikin wahala. Wallahi ni na ɗauka ma kashe mu za su yi. Muke aiki suka ba mu wahala, girki ne, wanke-wanke ne, sun ta karan sigari, ka san akwai shi da san shan taba, kuma za mu zauna mu tsaftace. Suka ce kai mu tafi, wani yaran sun yi aiki, suka ce mu tafi kawai, wallahi haka muka To bayan an na je Tripoli nan capital city, ina ta wahala neman aiki, ba aiki nan ga hayaki ana yi, jirgi zai zo, kuna zama zama ko jirgi ya zo na ba da wuta.
Kai. To fa. Yana ba da wuta.
Kawai ya ce ai ana tafiya, na je nan garin aikin gini da wani ɗan Masar, hannu ya lalace, na samu kuɗi na tara da ƙyar.
Wayyo Allah.
Kawai shine aka ce ana zuwa Turai ta nan Libya, na ce ai wallahi ko zan mutu ina tafi. Shi zo kaka tafi kalli samun wani mutum 10 aka ce duk sun mutu a ruwa, na ce to ni ma zan zama na 11.
Mai rabon ganin baɗi.
Sai na zama na 11 aka dame ni fa. Na ce kai inda na fasa zuwa. A ba san lokacin da na sai da keke na ba, na sai da komai nawa, waya ta fet suka ga ba a gani.
Ka tafi ba ma ko waya.
A ranar ba. Eh mana, wani ya gani ce cizo ina zaka je na mai haka. Ina zuwa, ina zuwa.
Ina zuwa. Kai mai rawani, abinda muke cewa rawani.
Ya naɗa mai rawani.
Eh, ka naɗa mai rawani ka wuce.
Ya ba sai dai ko aka wa a gani na to da kuma a Libya ni ba wani larabci nake ba, larabcin na islamiyya ne. Na islamiyya ne.
Eh, haza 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 haza. Ma isu muka.
An ta kuma ya haja waye shi ne iya.
Eh, ya ma isu muka.
Ma ita maka aljajadatu.
Eh, aljajatu kaza.
Da kuma labarin bari da biba.
Eh, bari da biba sosai.
Gane? To da na ji wahala shi ne muka ware muka tafi mutane kuma in mutum aka kama mutum ne nake zuwa kaso mutum da yana da passport ina da komai ina. Ba na jin larabci, amma zan je akwai wanda suna jin larabci sun fi shekara 10 amma matsorata ne. Ni ina da liba ne. Ban da tsoro aka je an so mutum a larabawa wallahi Allah.
Haka ya kamata.
Da zo kawai an ɗauka an kama ni aka rinka ne ba na ba a gaida ba. Sati guda kawai suka ji na kira waya.
Ashe ka yi bashi. Yawwa.
Ba tana bi na kira waya aka ce ciko kana nan +9.
Yawwa. Yawwa.
Na ita ne. Aka ringa ihu ci yana ihu. A ba tun kawai sai gashi kawai aka je ne kawai. Da na je da bayan na je Italy. To ka san Libya Larabawa da za ku shiga cikin irin ake hura mai iska dan falama ake kira shi wani jirgin ruwa da ake sawa.
Dan mai iska ɗin nan.
To idan kun zauna ya kamata a sa mutum 20 ne ya sa mutum 100.
Kai.
Ba za a mutu ba, ba za a sha wahala ba wani kan wani. Tun da na shiga wannan ruwa kuma sai sun muku duka za ku awo, amma wallahi har zuwa Allah wani ba wakil ya rinka karanta ko haka bai mun ba sai sun targaɗa ka za ka shiga cikin jirgin. amma Wallahi.
To misa? To me suke yi haka? Misa?
Suna bakin ciki zaka baka su zaka bar su a cikin wahala.
Oh.
Haka nan kawai.
Kawai shi biya kai ka fita.
To ne ya wallahi addu'a ta kare ni, na shiga cikin jirgi, ina shiga cikin jirgin nan muka tafi. To tunda muka tafi na fara amai, na fara amai ban da lafiya. Ka san ruwan nan teku akwai aljanu, akwai kwamai, in ma asiri ka shiga ruwan nan sai ya gudu.
Wallahi komai akwai.
Amai sai da ne awa 22 ina amai. Amai amai. Bayan mun zo muka kira muna zuwa, ka san ka to Europe za ga ruwan Europe ya bambanta da na Afirka. Kana shiga irin dimple din da kifin da yana tsalle a gaban ku haka. Mun shigo Turai za ga ruwan yayi wani kala. Muna kira waya da Allah mu zo a taimake mu, irin tribe din na ƙato wannan. In kun kira to kuna kira da kun ga sun to sai ku jefa waya a ruwa, saboda sun zo za su in suka ga waya a hannun wani wanda aka ga waya a hannun shi za a kama sai ya je gidan yari.
Oh. Oh, wato a zuwan wasu ne suka kira a zuwa taimake ku za su zata.
Yawwa, muka ce ai ba mu ba ne ba. Shi ne suka taimaka mana, suka tambaya waye tuka jirgin, muka ce duka muka tuka, domin aka ce wannan ne to sai ya je gidan yari.
Oh, to laifi ko kun zama tsintsiya.
Muka tafi muka je Italy, muna zuwa Italy, to bayan na shiga Italy, to Italy kuma gaskiya na ɗauka na zo Turai zan ga wani ci gaba wani waye, eh akwai ci gaba ɗin.
Eh, amma na kila na gini.
Kawai sai na ga kawai gini ne kawai da wani waye, kuma wata wahala mutum yana yi ma bai da kuɗin da mutum zai ci abinci. Naga inyamuran da Yarbawa suna ta bara.
Eh, an yi wayewa.
Yawa suna matansu suna karuwanci a Italy suna waye.
Italy.
Wai haka ne turan dama? Wallahi na ce wallahi komawa gida zan gwara kun koma gida da nan inda in zauna a nan Turai ne.
Indiya da wannan rayuwar.
Ba na Allah. Daga abincin da ake ba na ce ka ce ma hukaci ko akuya gidan mu ba su ci wannan abu.
Ga su nan daga irin su Italy za ga suna ƙoƙarin su shigo America ne saboda wahala da take can.
Ni ma na ce wallahi ba zan zauna ba. Shi ne sai wani yaro ɗan Gambia ya ce mu dan wani ƙasa ana cewa Gambia. Ya ce so in ka tafi kamfani mana ga haƙuri yana ciwo.
Sati na 2 ban da lafiya, haƙori na na ciwo.
Kai, ku bari ina waya, ku bari ina waya, ina aiki, ina aiki, yi haƙuri Tijo, ina aiki. Ku yi haƙuri, zai ɗana ba shi ya ɗana zai aiki. Ku bari in gama, kun ji ko? Kar ku sa shi kuka. In yanzu ya burkice, ka ɗan ƙaramin ya fi su rikici. In ya burkice yanzu nan an shiga uku. Musa, ku je sama ku yi. Me? Ka ji ko? Ba shi ya ɗan yi kafin in gama waya. Ka ji ko? In na gama zan karɓo maka da kaina. Ka ji ko? Please. Yeah.
Kabara? Da na haƙori na ciwon Italy ne abu ka san Turai ba dama ka je ka sai magani.
Eh, ina jin ka.
Sai an baka takardar doctor. To nai su bani magani, ba magani, ba na iya bacci sati 2, 2 weeks. Haka da na su ne zan tafi, yaron ne dan Gambia ya ce cizo ka tafi Germany za a baka magani, za a taimake ka. Na ce to nawa ne? Akalla ana neman wani euro 200 da wani abu da 50 ko zuwa ma 300. Tun daga tafiye ban da ko sisi, na ce malam nuna mun tashar jirgin ƙasa inda take. Nuna mun.
Sai mun je.
Da asuba nuna mun. Eh mana, aka nuna mun tashar jirgi, ina ganin tashar jirgin na ce an gama. A ba wa ina asuba kawai na zo na tsaya, ina tsawa ga jirgi ya zo. Eh, kawai ya faka kawai na shige. Me zama na? Idan control, masu control a cikin jirgi, masu tambayar ticket su zo tambaye Ticket ɗin.
Ina ticket? Eh, ka suna zuwa su dinga tambayar ticket ɗinka. Dama sai ka shiga ma ake tambaya.
Yawwa. In an tambaye ni ce ba ni da shi. A ce ma to za ka sauka.
Za ka sauka ai. Za su ce next stop za ka sauka. A stop na gaba.
In an je wani tashar jirgin za ka sauka, in ce okay, ba no problem. Ba faɗa, haka zan sauka in tsaya awa 1, awa 2 ina nan a wani
Wani jirgin ya zo. Ka
In ana yawa a haka ba sai da ne kwana 7 zuwa kwana 8 an zo Germany.
Tashin hankali.
Na wuce su AC Milan, na wuce su Milan, na wuce su Roma, na wuce su waye Bologna, na wuce su waye duk takarrukan da na wuce su har na zo Austria.
A rada abokina kaga haza.
Ai ba haza ba.
Ai har da hazi.
Hamza na gani. Wala Hamza na ne shi a ranar. Wallahi da ba ka sani ba, da na ji wahala sanyi ya dame ni, dama January ne. Kasan January lokacin sanyi ne. Da sanyi ya dame ni, kayana da suka dame ni da haƙuri yana cewa haka na yadda su. A wannan Ultra na yadda kayan na ce mai da su a wannan ƙasa mai suna Austria na yadda su.
Kai watsi da su. Ce kuna
Na yi wani jirgi shine har Munich, ina zuwa Munich ne ta yawo ba san uban kowa ba a baya Munich. A Munich City.
Yanda dai ka shiga Germany kenan.
Da bayan na shiga Germany ne ringa yawo na rasa ina zan yi, na ga mutane. Ka san ban samu ganin irin mutane haka ba, tashar jirgi mutane. Wuuu, na ce kai.
Sai ka ce wannan shine ta Fulani Lagos ɗin banza. Za ka ce wannan mutanen da suke Lagos yaya. Ashe ba komai ba ne. Ka yi ta da na je New York kenan, na shiga New York na ga mutane na ce la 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 Lagos ashe ƙarin jama'a kike.
Ana cewa wai
Cunkus ake tsammanin ce to nan wannan su ne kuskus.
Kai ai kwalalle. Mutane ne kai na fito da. To ne ta yawo, kuma ne yawo yawo. Shi ne na haɗu da wasu gari nake tambaye su Allah wai ni ba ko ne na zo ya za a yi ne, ina zan je ne, ni ba ma san da zan ban san kowa ba. Suka ce ya kamata in je in ma 'yan sanda magana, za su ɗauke ni su kai ni immigration office, daga nan waye zan je a nema asylum da sunansu.
To fa.
To kaji daga nan na tambaye 'yan sanda suka kai ni immigration office, na je na register asylum da komai da komai, shikenan.
Asylum.
Daga nan
Irin neman kayo gudun hijira.
Yawwa, na ce ni dan gudun hijira ne, ban da kowa, ban san kowa a Germany ba, ina neman taimako dan Allah dan Annabi, na masu kukan yan fim.
Eh. Ku bani, ku bani, ku bani.
Ban da kowa, ban da kowa, ban san kowa tana nan lafiya da kalawar ce, ba ni da kowa, ba da uwa, uwa na ya wace ya to gida ba ne nake yi nan kuwa.
To ai wani lokaci ai ka san akwai inda addini da wani lokaci za ka rufa wa kanka asiri dole sai kai wata ƙarya wani lokaci.
To in ban kare ba ina zan je?
Ina za ka? Babu. Wallahi babu. Da ba mu samu yanzu muna wannan hirar ba.
Ban da kayan sawa, ban da shi, na yadda saboda wallahi da haƙuri na na ciwo. Wallahi a ranar da na je Germany, a ranar da na shiga, a ranar aka yi ni asibiti. Aka je aka yi treatment ɗina, aka gyara min haƙori na inda yake aka buɗe shi, aka cire wani irin wani abu kaman tsutsa ne, ba ma wani abu ne da ya haka shi ne yake mutum
shi a kogo kogo da waye eh.
Wallahi shi kenan aka cike shi, ka gani har yanzu gashi nan.
Garau.
Kaka kama nake.
Ran Talata ma ni ina da appointment na wankin haƙori.
Wallahi ka je a wanke masu, yana da matuƙar amfani.
Eh, ai don ka san dama ma wata 6, duk wata 6 in yaron ka ma bai ko makaranta ba za a bar shi je ba. Duk wata 6 sai an wanke mai haƙori a America ba yaron ka ba. In ba ka ba ko aji ba za a bar shi ya shiga ba.
Ka amma wannan abin ya burge ni.
Haka suke wallahi.
Ya kamata mu kawo wannan motion din a ƙasar mu Najeriya.
Gaskiya ya kamata, saboda yanzu misali akwai allurai na immunization na wani wane ne na wani rigakafi. Wallahi in yaron ka bai ba duk shekara, in bai na shekaran kai ko flu na ka san flu shots nan da ake yi kuna yi ai a Germany.
Flu shot ɗin nan, in za a kama sanyi a yi wannan flu shot ɗin na mura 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 da waye, in yaron ka bai, wallahi ba zai je musu makaranta ba, zai je haɗu da yaran mutane ba. Ya aka yi ka zama sarkin matasan Turai?
Yadda aka yi na zama sarkin Hausa, sarkin samarin Hausawan Turai, yana ɗaya daga cikin irin gudunmuwar da nake badawa a social media, irin kan ci gaban matasa da nake so, irin yadda nake so in ga matasa su ma sun tashi su nema nasu na kansu, ba na so kuma matashi ya zauna yana jiran wani sai ya bashi. Kaga irin wannan abubuwan da nake da irin program da nake a Instagram ɗina da kuma YouTube ɗina, to masarauta ta zauna ta ga ya cancanci a nemo ni a bani wannan sarauta na sarkin samarin Hausawan Turai. To kuma a lokacin da za a ba da wani abu na akwai ƙalubale da dama da na fuskanta wanda ba suke adawa da abin, ba sa so da sauransu, amma kuma da ƙarshe suka ga a ai ni mutumin mutane ne, wannan din ya cancanta, saboda suna magana cewa ai sun gani da gashi a kaina, ta yaya za a ce na
Ba nan take ba. Eh, ba nan take ba.
Ba nan take ba, wai an danna bodiri.
Akwai in ya ce abin na shan ne ai.
A baya ne.
A baya ne abu.
Yawwa. To abin da ya faru kenan, kuma suna kallon wannan gashin.
Kuma imani ai zuciya ce.
Wannan gashin ba komai ba ne ba. Sai mutum zaka duba da mutum abin da yake aikatawa.
Da yake aikata, haka yake. Akwai wanda yake da duk shigar da ya kamata ya samu ta kamala, amma ina tabbatar maka zuciyar ba ta da kyau. Me amfani ba da Ka san mu matsalar ƙasashen mu shine muna da son wa'inda za su zo su yaudare mu su yi mana ƙaryar kama.
Ba tare da su da Shi ne kawai.
Eh, kama daban, kamannin su daban. Kamar su daban, amma kamannin su a ciki daban. Muna da wannan matsalar.
To ka mai martaba sarkin Hausawan Turai Alhaji Siraji Jan Kado, Allah ya taimake shi, ne wanda suka tsaya tsayin daka suka nemo ni da Alhaji Abubakar Mayaƙi.
Mayaƙi.
Shi ne wazirin sarkin Hausawan Turai.
Hausa.
Ina godiya gare su da sauran dukkanin mutanen da ke cikin masarauta. Na gode sosai da ku nuna tsayawa kuka ce ni ne ya cancanci a bani wannan sarauta, kuma na ji daɗi. Na gode.
Haka yake.
Ai yadda aka yi na zama sarkin samarin Hausawan Turai. Akwai wani da ma suke min kallon ai kai ƙarya kake, ta yara a ce ka zama sarkin samarin Hausawan Turai? Ba su ma san ka ba, su taɓa ganin ka ba. Ga fa bidiyo ina gani, ga naɗi an ban, ga bidiyo, amma bushewa suke saboda adawa.
Bushewa ake.
Ina adawa jama'a, in kana neman ci gaba ka aje adawa a gefe, idan ka ga mutum na ba shi abu ka bi shi kawai.
Tana hana ci gaba. Adawa na hana ci gaba. To yanzu daga ƙarshe a cikin minti 1, wani sako kake da shi ga mutanen Najeriya gaba ɗayan mu?
To ni kiran da nake son yi ga mutanen Najeriya, ya kamata mu san 'yancin mu, kuma ya kamata mu tsaya akan 'ya'yanmu, saboda akwai wanda Allah yake ba su amana da 'ya'ya suna ci.
Sosai.
To wa'annan mutanen da kuke ganin su za su samu matsala ranar tashin alƙiyama.
Sosai kuwa.
Amana ce wannan Allah ya baka, ya kamata idan Allah ya baka yaro, to yi ƙoƙari yaron da naka ka bashi ilimi, ka bashi tarbiyya, ka sai mai kayan sawa, ba wai ka wulakantar da shi ba.
Na'am, ya ci ya sha. Ya ci ya sha.
Yau na farko kaga akwai wanda zaka ga Allah ba shi aya biyu, uku. Bai je ga wa'annan guda biyun ba, ƙoƙari yake ya haifo na huɗu.
Gaskiya ne. Eh, sai ka yi magana a ce ai da yawa ake so, ai alfahari kuma nagari ake nema.
Nagari ake ƙwaya neman kana da shi idan ka bashi
Idan nagari ne ya zama al'umma shi kanshi. Shi ma ya zama al'umma.
Kaga abun mutanen mu da dama suna yakan yara, amma ba san amana ba ce Allah ya ba su, sai su wulakantar da yaro, yaro ya wulaƙanta, ya taso a wulakance. Wallahi duk mai irin wannan abun, wallahi wallahi wata jahannama tana nan tana jiran shi in bai wasa idan bai gyara ba.
Dan ya ci amana Allah da ya bashi.
Yau idan kana so, sannan abu na biyu zan yi akan maganar masu aure guda biyu, wannan abin yana tsaya min a cikin zuciya. Kana da mata guda biyu, burinka ya za ka kuntata wa matarka, ko ka kuntata wa wancan, wannan ka faranta mata rai. To idan kana da kuɗin ka, account ɗinka yana cika da kuɗi, yana cika da kuɗaɗe, to ka kasance kana faranta ma mahaifiyarka rai da kuma matarka.
Sosai.
Ba dan kuma idan kana ɓata wa, kana cin zalin matarka, wallahi ka talauci. Mutane dama suna yin talauci ba san ya me yasa
Sosai, ba su san dalili ba. Saboda
Da ni da nake da yaran nan, mu ka ga wani daɗi da nake ji wallahi.
Allah. Za ka yi insha Allah, lokaci ne wallahi. To kun ɗauka? To ku je can. Wai wani menene, popsicle ne ko wani kankara wai da daddare, in ba yaran da suke Turai wa zai sha kankara da daddare a sanyin bala'in nan?
A to ai yara ne kuma su sha.
Za ka samu. Wai blue ya samu, yana ce ma blue ne. Wai zan san me kace? Wai zai san maka.
Dan samun dan Allah, ni ma zan sha, dan samun dan Allah, dan samun. Samun. Yawwa, kai, yam yam yam. Ni ma zan samu ruwa, ya bashi.
To ya ce ya
In an jima zan sama ruwa, an jima ka je ka dawo, kaji za ka sha an jima.
Yawwa, ya ce to yawwa, je ka dawo sai an jima.
Akwai iyayen da suke haifan yara maza. Kaga yara haka ba su nishaɗi.
Ba sa
Ba ka da yaranka.
A takura su. Shi sa ba sa yin abin da suke so su ma ai.
Yaranka da yara. Haka ne.
Eh, su ma ba su
Yanzu kai ka misali, yanzu ka duba yaran ka yadda suke kuke wasa da su. Har sun saba, yau in aka ce baka nan ka faɗi ka mutu, ba wai ina ma fata ba ne ba.
Hankalin su tashe.
Za su yi ku dinga tuna ka.
Sosai, za su dinga tuna su da addu'a.
Kullum fuska ka ɗauye. Idan an ganka ba nan ka ga an fita da gudu ba ba nan ka ba.
Kana tuno gashin Eh, sai haka ya tafi.
In ka mutu ne.
Kai, freedom. Eh, freedom. Wallahi sai sun samu freedom, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka dawo, wallahi wallahi, kaga yadda kai ƴaƴanka suka zama abokananka, haka ne ma na Allah ya bani.
Insha Allah Allah zai baka nagari kai ma.
Ƴaƴana kuma su ne abokanai na, duk abin da zan yi da su tare za mu yi.
Sosai, shine babban muhimmin abu. Kuma yanda shi yaro yana da wani abu, abin da na lura, yanda kai tarbiyyar shi haka zai yi maka in ka manyanta. Yanda kai masa yana yaro, haka kai ma ƙarfin ka zai kare, haka zai maka. In ka kyautata masa, ƙarfin ka ya kare, ba zai kyautata ma. In ko baka kyautata ba, kai ma ƙarfin ka na kare, ba zai kyautata maka ba.
Kwarai ko, wannan magana haka, a wannan magana haka take.
Shine Allahumma arhamhum kama rabbayani sagira, ko Allah ka ji kansu ka gafarta musu kamar yadda suka ji kaina ina yaro. Ai abin da aka ce kenan ko addini. In baka ji kansu ba, wallahi ba su kanka ba.
Me yasa yanzu ba ga iyayen mu muna taimaka musu? Sun taimaka mana.
Sun taimake mu, haka ne.
Sai iyayen mu sun taso sun mulakantar da mu, wallahi.
Rama za ka sosai.
A nan Turai da dama za ka ga turawa ne ya zo irin masu neman takarda, mutum in ya aure bature ya samu takarda ya gudu ya bata da yaro, sai bayan ya bayan kuɗi sai ga mutum ya dawo, ai ni ne baban ka.
Wani ne ce ƙarya kake.
Ya ce ni ban san ka ba.
I don't know you. Musamman yaran Turai zai ce I don't know you. Yaran Turai.
Ya mai ya ce ni ban san ka ba. Ya ce lokacin da nake neman da taimake ni.
Bukatar ka baka Eh, sai yanzu.
Ka gani?
Gaskiya ne, akwai su. It's true.
Ya ce ba ya wallahi yaran bature ne, maman shi bature ne, ya mace bature ya ce, ya ce wallahi ba abin da zan da kai, ba ka da wani amfani a gona.
Babu wallahi, kuma gaskiya ne, babu.
Ya ce ni yanzu bana neman ko bana neman taimako ko guda ɗaya a gunka.
So, ya ji a jika. Allah ya samu dace.
Ma a jike a jika ma.
Eh, shi ne ai. To yanzu kan sai mu ce to dole mu tattara ina mu ina mu mi sallama, sai kuma in mun sake dawowa mun sake haɗewa da Cizo, amma kila karo na biyu za mu dawo ne mu ɗan nishaɗantar da mutane insha Allah.
To wannan saboda ya kamata ni da kai ya kamata mu dan shirya wani kware-kwaren wani comedy, mu dan yi entertainment din mutane.
Sosai.
Kuma ina
Tuna da.
Mutum da ina godiya ga masoya na gaba ɗaya na duniya da ko ina ma da ko ina, domin ina alfahari da ku, domin irin gudunmawar da kuke bani, ba abin da zan ce sai dai ce Allah Ubangiji ya sa ku rabu da iyayenku lafiya, domin ni dai abin da na ji daɗi wallahi.
Ni ma ka ɗan roƙan mun su ɗan bi YouTube ɗina, ka ɗan roƙe su.
To jama'a, wannan bawan Allah da kuka gan shi Kabara, wallahi wallahi ya daɗe yana ba da gudunmawa a cikin wannan harkar social media. To wasu da dama ba su san cewa shi ne Kabara ba, shi ne Kabara da kuke jin maganarsa a cikin shirin.
Ya take ne?
Ya ma sunan shirin?
Ya take ne?
Eh?
Ya take ne?
Ya take ne nake son ce, ya take ne. Shi ne dai wannan da ya take ne din da ake yi.
Shi muka yi ta yi lokacin shekara da shekaru da Amina.
Ya ku matasa ku saura waye waye. To shi ne ya kamata dan Allah dan Annabi ku je ku yi following din shi akan YouTube ɗinsa, za a gan shi Madubin Kabara.
Duk shi ne. Haka.
Ko kuma ka je kan Instagram ɗin shi mai suna Usman Kabara.
Haka. A samu a ɗan biyo mu.
Dan Allah.
Insha Allah.
Yawwa.
Eh.
Kun san wannan abin da muke yi a YouTube da sauransu, idan ba ku ba mu gudunmawa kun yi following ɗinmu ba, ta ina za mu samu ƙarfin ci gaba da Domin muke muna ɓata lokacin mu, aikin da ya kamata ka je ka samu kuɗi za ka ajiye ka zauna ka editing ka yi hira da wani.
Ba za mu ji ƙwarin gwiwa ba. Wallahi gaskiya ne. Yanzu gashi nan dai mun fi awa 2 muna ta tattauna.
Kuma kaga awa 2 idan ka lissafa ta abin da ake
Kuma yanzu nan kaga ni nan kuma lokacin mu ma ba ɗaya ba. Kaga yanzu in ka duba agogo a nan, kaga mu a nan a Virginia da nake, jihar Virginia a America, yanzu ƙarfe 10:06 ne na dare. Kai kuma yanzu kaga a Berlin ƙarfe 4:06 na asuba.
Ƙwarai, ƙarfe 4 da minti 6 na asuba. Ka duba yanzu muke magana.
Sosai.
To don haka dan jama'a ku je ku yi follow ɗin Usman Kabara akan YouTube. YouTube channel
Ni ma duk wanda ya biyo ni a can ɗin ya je ya lallaba kuma ya bi waye Haruna Cizo One Germany.
Akwai wata ƴar ƙararrawa, in ka ji sai ka ɗan taɓa ƴar ƙararrawa nan kawai, haka za ka mata. Wasu sai ka ba.
Ko
Yau sai za ka je ka tura mutum request a Instagram ko Facebook, to shi ma haka ne a YouTube, dan Allah ku yi. Yawa ni ya da Cizo ina kuma masoya na, dan Allah ku je ku yi follow ɗin wannan bawan Allah.
Ni ma dan Allah masoyan nasu bi Cizo can, akwai Cizo One, su ma su je su bi Cizo One Germany.
A kan ina sunan shi Cizo One. A in ka shiga kan YouTube ina, in ka rubuta Cizo One za ka gani na fito da katotan idanuwa na da manya-manyan ƙwarara.
Gani nan na zo. Eh.
Gani nan na zo. To Allah ya sa mu dace, Cizo, sosai.
Instagram Idan ku je Instagram za ku rubuta Cizo ba, za ku gani a maƙale. Na yi
Irin gani nan na iso. To muna godiya sosai wallahi da ka samu damar tattaunawa da mu cikin shirin Madubin Kabara, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da tattaunawa muna faɗar gaskiyar abin da yake wakana a ƙasashen mu domin kawo ci gaba cikin al'ummar mu ta Hausawa gaba ɗaya. Mun gode sosai, Malam Haruna, sai Allah ya kai mu, a gaida kowa da kowa. A gaida mana Madan Tubi.
Insha Allah mun tafi.
Yawwa.
Hajiya, Hajiya.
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 Eh, Hajiya, ai Hajiya ka maida ta Bahaushiya.
Astir mai ɗan wake.
Cizo mai goro.
Eh, na'am, na nawa za a baki?
Na ce mata sunan ki Ciziya.
Ciziya, gaskiya ka maida ta ciziya. Na gode sosai mutumina.
Ciziya da shi da Ciziya daga yau.